'Yan uwa, mu ƙara cewa alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda za ku kalla cikin wannan bidiyo, wasu nasarori ne da Iran take ta samu kuma za ta ci gaba da samu insha Allahu rabbi. Kamar yadda za ku kalla irin wuta da ake ci gaba da buɗe ma Isra'ila da kuma maƙotanta baki ɗaya, domin abin ya shafi har da maƙotanta. Duba da cewar Iran ba ta so ta taɓa maƙwabtan Isra'ila ba, so amma akwai wasu dalilai da ya sa hakan ta faru, wanda kuma ya jawo daga ikirarin da shi wannan matsiyaci shugaban ƙasar Amerikan yake yi. Wato duk wanda ya fahimci yadda yanayin salon wannan rikici yake, mafi rinjaye mu ne mutanenmu suke mai da kaman ba wai maganan addini ba ne, a'a, magana ce ta addini. Magana ce ta addini. Ba abin da ya tsole ma irin Amerikan ido tun kafin shi wannan shugaban ƙasan irin addinin Musulunci yadda yake ci gaba. Ko kun san cewa duk rana ɗaya da aka ce an samu Kiristan ɗaya ya musulunta ya dawo musulmi, American tana samun information, musamman a nan da aka sa mana ido a Najeriya, kuma abin yana yi musu matuƙar ciwo. So ba abin da suka tsana irin addinin Musulunci. So amma kuma akan iya samun wasu gurɓatattun musulmai daga cikinmu suke nuna kamar irin halin ko in kula, ko kuma akan ɗaukan abin kamar ɓangaranci, Shi'a ne, ɗariƙa ne, Izala ne, waye da sauransu. A'a, magana ake ta cigaban Musulunci. Magana ake ta cigaban Musulunci, saboda su a wajensu dukkanmu abu ɗaya ne kawai, musulmai ne mu, ba sa bambancewa. So saboda haka a ci gaba da taya 'yan uwa da addu'a kamar kanka kake yi wa, kamar kanka kake yi wa. Na san duk wanda ya kalli wannan videos ɗin zai yi matuƙar jin daɗi sosai. Zai yi matuƙar jin daɗi sosai, hankalin shi zai ƙara kwanciya. Duba da yanda ake samun nasarori. A duk lokacin da ka ga ana cutar da ɗan uwanka, hankalinka tashi zai, wani ma ya kasa bacci. Ya danganta da yanayin imaninka da kuma tausayinka. Musamman na san lamarin addini kusan kowa yana da haka, sai dai mataki-mataki ne, na wani ya fi na wani. So ba abin da ake buƙata illa ci gaba da addu'a da fatan nasara. Kar ku manta, na Rasulu Abdul ke kawo muku labarai akan abin da ya shafi Iran da Isra'il da kuma shegiyar ƙasar na Amerika. So a ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin ci gaba da samun sabi-sabon update ɗinmu da zarar mun ɗaura. Zuwa anjima za mu ƙara bibiya mu ƙara kawo muku wani sahihin labari. Domin duk wani labaran da muke zaƙulo muku, muna zaƙulo muku ne daga source mai ƙarfi, wato gidan jarida masu ƙarfi wanda muka san in sun fidda rahoto to hakan yake. Ba wai irin jaridan da za a zo 'yan abi yarima a sha kiɗa ba, kuma mutum ya yi tufka anjima ya zo warware, hakan ba shi da amfani. So alhamdulillah, alhamdulillah.
Jama'a, ku haƙuri, za ku ga na tashi cikin farin ciki ina dariya, wato turnuƙu faɗan iblisai. Eh, wato Donald Trump ya, wallahi ina gaya muku jama'a, kai ko a yanzu wannan yaƙin ya ƙare ɗan koli ya ci riba, billahi lazi. Kai, turnuƙu faɗan iblisai. Mutumin ya fa ya ji wuta. Abun ne da tashi kawai na ji abun ya mun yadda ka san an sani aljanna, billahi lazi. Donald Trump ne yake cewa idan NATO bata shiga masa wannan yaƙin da ake da Iran ba, to ta sani ba shi ba ita, kuma za su wuce daga NATOn gabaki ɗaya, za su cire hannunsu, zare hannunsu daga cikin ƙungiyar NATO. Kai ka san tura ta kai bango, an sha wuya malam, maza sun ji maza wallahi. Ko yanzu ka so ta wallahi ɗan koli ya ci riba. Ana tsaka da wannan fa cece kusan ne fa sai Donald Trump yana wannan surutun fa. Can sai muka hango 'yan ƙasa, wato 'yan Iran, suna turun tunturun da zuwa filin jirgi, wato matattara kenan inda ake ɗiban mutane, suna cewa za su koma daidai wannan guraren da Amerika take cewa za ta kai hari, za a je a shahada kenan. Mun gaya maka Donald Trump, faɗa da ɗan shahada wallahi ba abu ne mai sauƙi ba. Ba wani alamar nasara da zaka samu, ba wani galaba da zaka samu. Jama'a, ku biyo ni domin samun rahoto da labarai daga gare ni idan ya zo. Ni ne naku Faisal na Mama.
Kowa dai ya san da ban yin magana a abin da ban tabbatar ba, amma wannan bidiyon na Benjamin Netanyahu ni ya sa a cikin kaso 100 90 na yarda da cewa abin da ake propaganda a kai gaskiya ne. Da a bidiyon da ya kwanakin baya an nuna yatsun shi kusan guda shida, menene menene, amma yanzu da ya zo sai ya nuna hannun. Amma kofi ɗin da ya riƙe, muna da tambayoyi a cikin wannan kofi ɗin. Kofin nan a cike yake, sannan yadda ya kurɓa ba mu ga shige maƙogwaro ba, sannan ba mu ga alamun lokacin da kofi ɗin ya taɓa bakin shi ba. Sannan a kofi ɗin, kofin ya cika, wanda inda real ɗan adam ne ya riƙe wannan kofi ɗin sai ya zube. Yadda yake magana nan yake ɗan jijjigawa, ya kamata a ce kofin nan, saboda me? Kofin nan 100% ya cika kofin nan, kuma sannan ya kurɓa.
Sannan ba mu ga alamun cewa wannan curfew ɗin ya ɗan ragu da ɗan kurɓan da aka yi ba. Kai, kai Isra'ila, kai Amurka, a'a, a'a, wannan shine Allah samu da.
A karon farko, Jamhuriyar Musulunci na Iran ta sanar da kai hare-hare headquarter 'yan sanda na ƙasar Isra'ila da ke birnin Tel Aviv da birnin Haifa da yammacin birnin Kudus. Sannan kuma rundunar sojan na ƙasar Iran ta ce banda headquarter 'yan sanda, akwai tashoshi da ta kai hari wanda ake aje bayanai, wani kundi ne ko ya ne zan ce da Hausa, da ake tattara bayanan sirri na ƙasashen duniya, na ƙasashen Gabas ta Tsakiya da ke nan Isra'ila, wanda duk tara gargaji wurin ta kai musu hare-hare daban-daban a birnin Tel Aviv. Rundunar sojan ta ce na farko ta kai hari da wani makami da ake ce Sijil, wanda yake dakon man fetur a cikin kunsan bom ɗin, wanda in ya tarwatse zai tarwatse tare da wuta ne gaba ɗaya. Ta ce ta kai hari da wannan makamin, wanda ministan harkokin cikin gida na Isra'ila ya zargi ƙasar Iran da take dokoki na duniya da aikata laifuffukan yaƙi da amfani da haramtattun makamai, wanda ta ce yana cutar da mutanen Isra'ila, yana halaka mutanen Isra'ila, yana haddasa mummunan barna a Isra'ila. Wanda ƙasar Iran ɗin ta ce ta yi wannan shine karo na farko da ta yi amfani da wannan makamin, kuma tana shaida ma gwamnatin Isra'ila babu ƙaƙƙautawa, idan ba su bari ba su ma ba za su bari ba, tit for tat, a je a ci gaba da aiki kawai. Muna kawo muku wannan rahoton ne ta kafofi da dama, tun daga Reuters, Axios, Jerusalem Post, Haaretz, Kuwait Times, jaridu da dama na ƙasashen duniya da ƙasashe suka yadda da shi. Ta nan muke samun labarai. Ba mu yadda da ta'addanci ko goyon bayan ta'addanci ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu dan shi, muna sai da data mai arha, mai karko, mai daɗin amfani. Na gode.
Wato jama'a, ƙasar China ta yunƙura, a inda aka hango ta a yau yau ɗin nan, ko kuma in ce a yanzu yanzun nan, ta jero jiragen yaƙi, wato jirage na yaƙi na sirke na zamani, na jiragen yaƙi na ruwa, inda ta shigo ɗaruruwansu ta tunkari inda ƙasar Amerika take mata fashin jiragenta. A yanzu haka wasu bayanai na nuna cewa ƙasar China ta saki wasu manya-manyan jirage da kuma manya-manyan dakarun sojoji na sama da na ruwa wajen tunkaran inda ƙasar Amerika ta zo ta jawo wannan jirgin nata iya kariya. Take tunanin cewa duk wani jirgi na China wanda zai biyo wannan hanyar, wato ta tsakanin Venezuela da China, za su dakatar da wannan hanyar kuma za su riƙe wannan jiragen. A yanzu haka labarin da yake zuwa mana cewa ƙasar China tana nan tana ta yunƙurin shirye-shiryen farmakan duk wani jirgi, ko kuma ce kwatan jiragenta, da kuma rugurguza jiragen ƙasar America waɗanda suke mata fasa ƙaurin, ko kuma ce suke mata kidnapping ɗin jiragenta, inda ake ganin cewa fa komai zai iya kasancewa daga nan zuwa safe ko kuma zuwa nan dai da ɗan lokuta kaɗan. A inda labarai da yake zuwa mana, ƙasar American fa ba da dakata ba, tana nan tana ta jibge jiragenta na yaƙi da kuma dakarun sojojinta wajen yunƙurin kama duk wani jirgi wanda ya danganci ƙasar China da ƙasar Rasha a yanzu yanzun nan. Duk da dai ƙasar Rasha ba a ce ta yi wani yunƙuri na ƙoƙarin yadda za ta farmaki jiragen ƙasar American ba, amma a wasu bayanai da suke zuwa mana cewa ƙasar Rasha ita kuma tana nan tana saka jiragenta na ƙarƙashin ruwa, wato submarine, wajen tunkarin jiragen ƙasar American wa'in
Da zafi zafinta a halin yanzu, dakarun sojojin ƙasar Iran sun ɗau alwashi, ko in ce sun yi alkawarin kashe Benjamin Netanyahu, Prime Minister Isra'ila, daidai lokacin da ake ta yada labaran cewa Benjamin Netanyahu, wato Prime Minister Isra'ila, ya riga ya mutu. Wanda da lamarin ya kai ya kawo, Benjamin Netanyahu ya fito ya saki wani bidiyo a Twitter page ɗinsa, ko da ke mutane sun ce ai a bidiyon ma an ga 'yan yatsunsa guda shida a matsayin guda biyar, saboda haka ya mutu, ya ai bidiyo ne. To a safiyar yau ma fa Benjamin Netanyahu ya ƙara sakin wani bidiyo duk dan ya tabbatar da mutane cewa yana raye a lafiya, da har yake ɗago hannayen nan nasa da aka ce guda shida ne, kamar da kuke gani a cikin bidiyon nan, shi a dole sai ya nuna mutane yana raye. Wanda awanni kaɗan bayan fitowar wannan bidiyon fa sojojin ƙasar Iran suka ci alwashin kashe wannan bawan Allah, wato Benjamin Netanyahu. Amma shi kaɗai ba, dama tuntuni ƙasar Iran na da alwashin hukunta Donald Trump game da aika-aikar da ya a ƙasar Iran. Matsalan ba ta kai matsalan ba, a halin yanzu waɗannan ƙasashe biyu suna cikin ɗan lukutan yanayi, yanayi mara kyau irin na yaƙi. Ƙasar Iran ta ce munanan harara za su ci gaba da afkuwa akan ƙasar Isra'ila da kuma bases ɗin Ƙasar Amerika da ke Middle East, yayin da ƙasar Amurka suka ƙara aikowa da ƙasar Isra'ila kayan yaƙin da za su ci gaba da yaƙar ƙasar Iran. Tattalin arzikin duniya na ci gaba da girgiza, farashin mai a duniya na ci gaba da tashin doron zabo. Ko da ke ƙasar Iran a halin yanzu ta ce ta buɗe gaɓar ruwa ta Hormuz da ta ce ta rufe a kwanakin baya, jiragen kowace ƙasa za su iya wucewa banda ƙasar Amerika, Isra'ila da ƙawayensu. Jiragen ruwa irin na su India, Pakistan, China ga baki ɗaya za su iya wucewa ta wannan guri lafiya lau. Wanda a halin yanzu masana suna ganin cewa wannan mataki da ƙasar Iran fa ta ɗauka mataki ne da ka iya kare tattalin arzikin ƙasar Amerika. Dama tuni a halin yanzu dala na ci gaba da karewa a faɗin duniya, to ƙara naushin dala ta wannan ɓangare zai bayar da matsala sosai a tattalin arzikin ƙasar Amerika. Yanke muku labari ya koma gajere, ana ta fafatawa, ana ta gumurzu tsakanin waɗannan ƙasashe biyu, an kasa samun wanda zai haƙura. Sai dai kamar yadda aka saba, kamar kowane lokaci, duk wani abu da ya fito sabo ni nawa in zo in gaya muku ne a wannan feji nawa. Saboda kamar kowane lokaci ku ci gaba da bibiya, mu haɗe a bidiyo na gaba. Allah ya ji kan iyayenmu. Sannan ga duk masu buƙatar siyan data mai sauƙi mai inganci, su je sauke manhajar Cashpay Data Soft. Manhaja ce da ke da matuƙar kyau da inganci, tana nan a Play Store ko App Store. Ga duk mutanen da suke amfani da wannan data za su riga su gaya muku irin sauƙi da kuma aminci na wannan data ta Cashpay Soft. Saboda haka ku bari a baku labari, ku ji ku soke kuma ku fara amfani da ita. Mu haɗe a bidiyo na gaba.